Bismillahirrahmanirrahim. Sakatariyata. Babi na 20. Ayyiriri amarya a gidan manya. Tsatson Fulani tsatson Larabawa. Kyakkyawa mai kyawun hali. Taka lafiya amarya a gidan Alhaji Jibo. Cak ta tsaya lokacin da ta ji kalmar ƙarshe Alhaji Jibo. Mu shiga ciki Farida, Ummi ta faɗa tana hana ta damar tambayar ma'anar abin da ta ji. Zuwa bayan azahar Farida ta shiga ruɗani. Zancen da ake mata mai kama da shirin fim ta kasa processing nashi a ƙwaƙwalwarta. Ba abin da Ummi da Nanna ke ce mata sai ki yi haƙuri, haka ƙaddararta ya zo. Ko don ganin ba ta kuka ne ya sa suke mata wannan zancen banzan, wai ta karɓi auren Najib Jibo a matsayin ƙaddararta. Ita da tun jiya da dare da ta fara jin sauƙi ta yanke wa kanta hukuncin komawa karatu, ta yi PhD, ta yi masters nata, sannan a ce yanzu an aurar da ita wa Najib, mutumin da ya rusa mata aurenta da Rayyan. Zuwa yamma Baffa Musa ya sa aka kira ta, nasihar dai da su Ummin suke mata shi ma ita ya maimaita, wai ta yi haƙuri. Farida ke 'yata ce, kuma ba zan ga abin da zai cutar da ke na tura ki cikin shi ba. Wannan al'amari rubutacce ne daga Ubangiji. Ki yi haƙuri ki yi wa mijinki biyayya ki kuma zauna a gidanki lafiya. Ki rage yawan magana don Allah. Jin Baffa kawai take yi. Amma aure da Najib kam ba ta ga zama ba. Ummi ce ta sa dole ta yi wanka, duk da ta ƙi kwalliya, amma ta sa wani leshi mai kyau wanda Ummin ne ta siya mata saboda wannan rana, duk da kuwa a maimakon gidan Rayyan da za a kai ta yanzu gidan Najib Jibo ne. Ummi hawaye take tana roƙon Farida ta zauna lafiya da mijinta. Aisha, idan baki zauna ba haka za a yi ta ƙirga miki aure, kin ga ni ma tawa ƙaddarar yacce ta kasance. Aure na huɗu, ba na fatan ki zama haka. Idan kika bi a hankali da sannu za ki gano kan mijinki har ku daidaita kanku. Wannan nasiha na Ummi ba ƙaramin shigar Farida ya yi ba. Ƙarfe 8:30 motocin ɗaukar amarya suka zo. Ummi na kuka Farida na yi. Haka uwa da 'ya suka rabu. Kai tsaye gidan su Najib aka wuce da ita. Nanna da Baba Sabuwa ne suke tare da ita a mota ɗaya. Su suka mata jagora zuwa cikin gidan su mijinta. Su Mom da tawagarta sun karɓi amarya lafiya kuma an karrama baƙin amarya. Daga ƙarshe aka kai ta ɗakin Najib, wanda a nan za su zauna kafin Najib ya ƙarasa gyara gidansa. An yi nasiha kuma an yi addu'a, kafin wanda suka kawo amarya suka tafi. Tun tana zaune tana jiran ko Najib zai zo har ta haƙura ta kwanta, don ba ƙaramin bacci ne a idonta ba. Washegari ba ta farka ba sai ƙarfe 8 na safe. Ta shiga banɗaki da ke ɗakin don ta yi alwala, nan ta ga ƙaton bathroom wanda sai ka kwanta ka yi munshari a ciki. Tsaf-tsaf yake sai ƙamshi. Akwai bathtub na wanka sannan gefe akwai inda aka kewaye da gilas wajen shawa kenan. Ta gama kallon banɗakin kafin ta yi alwala ta fito. Ƙarfe 9 sai ga Adama tana ƙwanƙwasa ƙofar ɗakin. Amarya, wai ki fito ki karya in ji Hajiya, ta ce da ita. To bari in shirya. Ta yi wanka ta nemi atamfa ta sa cikin kayan da aka kawo mata daga gida. Lokacin da ta sauko sun gama karyawa. Tana saukowa tana jin Najida na yi wa Mom ƙorafi. Mom, wallahi I can't believe wai Big B ya yi aure, wai hakan ma da sakatariyarsa. Ku yi murna ɗan uwanku ya yi aure bayan shekara 35. Mom ba ta dace da gidan nan ba. Eh eh Farida ta yi gyaran murya. Najida ta ɗago ido ta kalle ta. Farida ta ɗan rusuna ta gaida Mom. Mom ta mata ya kwanan baƙunta. Najida, take her to the dining please. Maimakon Najida ta yi abin da Mom ta ce sai ta fara kiran Adama. Farida dai ta taune ta haɗiye duk wani maganar da ke bakinta. Kar a ce amarya daga kwana ɗaya ta fara faɗa da ƙanwar miji. Da Adama ta kai ta dining ɗin ɗibar abin da za ta ci ta yi ta koma ɗakin Najib, ko na ce ɗakinsu. Baƙi sun zo ganin amarya kuma ta fita an gaggaisa. Yawanci 'yan uwa ne da abokan arziki. Tana sallar isha'i ya shigo ɗakin. Zama ya a bakin gado yana kallon yadda take sallah. He can't believe he got married to this girl. Wai sakatariyarsa. Lokacin da ta idar da sallar ya kalle ta da kyau sannan ya ce, Daddy na son ganin mu ƙarfe 9. Zuwa ya zauna kan kujerar da yake aiki idan yana ɗakin. Ya kunna laptop nashi yana duba wasu saƙonni. Sir Najib, dama ka min sharri ne don ka aure ni? Yi ya kamar bai ji ta ba. Sai da ta sake maimaita tambayar sannan ya juyo ya ce, Ina so ne na hukunta ki. Ina so ne na karya ki. Na aure ki ne saboda Dad. Saboda shi na aure ki.
Shiru ta yi tana nazarin kalaman shi tare da tunanin mafita a rayuwarta, ko na ce a rayuwar aurenta. Dad baya zama a gida, Baby na zuwa makaranta. Justice Nabila ma ba ta zama. Ita kaɗai za a rinƙa bari a gida? Ina ruwanka? Ta faɗa da ƙarfi. Juyowa ya yi yana kallon ta sosai har lokacin tana zaune a kan sallaya. I'm offering you a job. Har yanzu ban samu sakataren da zai maye gurbinki ba, so you can have your job back. Kan uba, lallai ma Sir Najib ka raina ni. Well, it is just an offer. Idan kina so za ki iya fara aiki next week Monday. Allah ya isa na Sir Najib, Allah ya isa, bulluƙutu. Tare suka shiga falon Daddy yana zaune yana karatun littafi suka same shi. Farida ta zauna ƙasa tana gaida Daddyn. ‘Yata tashi ki zauna mana. Daddy na fi jin daɗin ƙasan. Daddy ya ajiye littafin ya ce, Aisha, ina so na ba ki haƙuri kan yacce al'amura suka kasance. Kin ga wannan da kike gani? Ya nuna Najib. Babban banza ne, ba abin da ya sani sai kansa. Ina roƙonki don Allah ki yafe masa duk abin da ya miki. Daddy komai ya wuce na yafe masa. Allah ya yi miki albarka Aisha, sai ki riƙa haƙuri da shi, domin shi ɗin wani bahagon mutum ne. Dad, Najib ya faɗa yana tsuma fuska. Ai gaskiya na faɗa. Ko ba haka ba 'yata? Haka ne Daddy, wallahi wani lokacin kamar majnuni. Sai da ta yi maganar kuma sai ta ji kunyar abin da ta faɗa, ta fara rufe baki da hijabinta. To kin ga duk waɗannan halayen nasa marasa kyau, ke ce za ki shafe su, ke ce za ki inganta rayuwarsa. Ina muku fatan samun zuri'a ɗayyiba. Farida ta ɗago ido ta kalli Najib wanda ya watsa mata harara. Za ki yi haƙuri ku yi manejin wannan gida zuwa wani ɗan ƙanƙanin lokaci kafin ya ƙarasa gyara gidan shi sai ku koma can. Ina so ki saki jiki da mu, domin nan gidanki ne. Allah ya sa albarka a wannan aure naku amin. Na gode Daddy. Allah ya ƙara maka lafiya ya ƙara arziki da buɗi amin. Duk abin da Najib ya yi miki ba daidai ba, kin ga duk girman shin nan a gabanki zan sa bulala na zane shi. Farida bata san lokacin da ta kwashe da dariya ba ta ce, wa ya ga ana zane Sir Najib? Har na hango shi yana tsala ihu. Daddy ma ɗan darawa ya yi. Najib kam haɗa rai yayi yana yi wa Farida kallon zaki gamu da ni. Najib idan ba abin da za ka ce za ku iya tafiya. Good night. Ya faɗa ya tashi da sauri kamar wanda a ƙaya yake zaune da ɗin. Farida ta bi bayan shi bayan ta yi wa Daddy sai da safe a natse. Tana shigowa ɗaki ta same shi a kishingiɗe a kan gado, hannunsa ɗauke da waya yana dannawa. Ƙarasawa ta yi ta cire dogon hijabin da ta yi sallah da shi ta ninke ta kai shi saman bedside drawer. Ba a ajiye kaya a nan. To hijabin sallah ne ai. Ba a ajiye kaya a nan Miss Salihu. Dariya ta yi ta ce yau na ji wani zance. Miss Salihu kuma? Jiya dai ake ce wai Najib Adam Jibo ya biya sadakina ₦200,000. Ko ba haka ba? Gara ka san da me za ka kira ni amma ba Miss Salihu ba. Kallonta yake yi ita ma ɗin ta zuba mishi ido. Doguwar rigar barci ne a jikinta wanda ya kai har ƙasa, amma siririn hannu rigar ke da shi. Oh, so yanzu kin zama Mrs. Jibo kenan. Congratulations. Ni kam Sir Najib meye a cikin Aisha ko Farida da ba za ka iya kirana da shi ba? Ki ɗauke kayan nan, ba a ajiye kaya a cikin ɗaki. To ka nuna min inda zan sa kayana. Ina wancan wajen duk kayanka ne a ciki. Kaya sai ka ce wanda mutum ya buɗe boutique. Wannan ɗakina ne, dole ki bi tsarin yacce ɗakin yake. Ba na son datti ba na son ƙazanta. Kin ga yacce komai yake a tsare haka nake son komai ya kasance a inda yake. So ki ɗauke wancan tsummokaran a wajen nan. Hijabin nawa ne tsummokara lallai. Shiru tai tana kallon sa ta ga ya maida hankalinsa kan wayar. Ƙaramin tsaki ta yi sannan ta ɗauki hijabin ta kai shi wajen closet ɗin. Tana dawowa ta zauna bakin gado tana shirin kwanciya ya ce, Me kike ƙoƙarin yi? Barci mana. A ina ɗin? Ni fa Sir Najib ka ƙyale ni tam. Idan ba haka ba na gaya wa Daddy, ka san ya ce har zane ka zai iya yi a kaina. Wannan shi ya sa za ki yi sharing gado da ni? Kina sakatariyata? Ga can sofa can ki je ki kwanta a kai. Da ka san ba za ka iya haɗa gado da ni ba me ya sa ka aure ni? Ni ban ce ka min komai ba don na san abin da kake tsoro kenan. Ta ƙarasa maganar tana kwanciya da kyau. Ajiye wayarsa ya yi ya taso yana ƙoƙarin ɗauke ta daga kan gadon.
Ita kuma ta riƙe zanin gado tana, "Allah ba inda zan je, ba zan kwana a kujera ba, kai ka je ka kwana mana." Wuf ya yi sama da ita ya zo ya sauke ta a kan sofar. Yana ajiye ta ta sake tasowa ta zo za ta kwanta, ya sake ɗaukar ta ya maida ita a kan sofar. "Mrs. Jibo, idan ba wani abin kike nema a wajena ba ki yi barci a nan." Tabɗijam, wallahi ko a makaranta ban kwana a kujera ba balle a nan. Wallahi ka bar ni na kwanta ko na gaya wa Daddy. Go on, je ki gaya masa. Har ta fara tafiya sai kuma ta juyo ta ce, ƙila ya yi barci yanzu. Miƙa mata wata na'ura ya ce, za ki iya gaya masa ai ba sai kin fita ba. Ga shi ki danna 2 ki yi masa magana zai ji ki a ɗakinsa. Ita fa ta ɗauka wasa yake, don abin ya mata kama da wayar salula. Ta karɓa ta ce ƙila ma ƙarya ne. Go on, try it. "Daddy, ga Sir Najib ya hana ni kwana a gado, ka zo ka masa magana." Ta faɗa da ɗan ƙarfi. Murmushi ya yi ya ce, "Stupid girl." Minti 2 kacal sai ga shi ana ƙwanƙwasa ƙofar ɗakinsu. Miye wannan shirmen? Jin muryar Daddy ya sa Farida ta yi saurin kama baki tana da na sanin abin da ta ce. "Sorry Dad, good night." Najib ya faɗa sannan ya kalli Farida da ke tsaye tana zare ido. "On a second thought za ki iya kwana a kan gado, but," ya nuna ta da yatsa, "kar ki kuskura ki matso kusa da ni." "I can't beat." Ni ma kar ka kuskura ka matso kusa da ni, kar ka ɓata min jiki.
Zuwa ya yi ya jera filo biyu a tsakiyar gadon sannan ya kwanta. Wallahi wajenka ya fi yawa, wannan ba tsakiya ba ne. Sa hannu ya yi ya kashe wutar ɗakin, dole ta laluba ta kwanta a haka. Can ƙasan ranta tana tunanin anya akwai ranar da Najib zai iya jin sonta, ko da ɗan kaɗan ne? Anya za ta iya samun kansa kamar yacce Ummi ta ce? Anya akwai ranar da za ta kwanta da shi ta yi rayuwar aure da shi? Ta tuno abubuwan da ta yi ta sha da ci saboda samun amarci mai cike da tarihi tare da Rayyan, amma yanzu kam duk a banza. Tana cikin tunane-tunanen nan har barci ya yi gaba da ita. Yana kwance ne amma ba wai ya yi barcin ba. Jiya saboda bai san yadda zai haɗu da ita ba shi ya sa ya kwana a ofis. Komai ya zamo masa wani iri. Wannan sakatariyarsa wai ita ce ta zama matarsa. Bai taɓa hango rayuwar aure da wata ba idan ba Sabrin ba. Sun planning komai tare, tun daga irin gidan da za su zauna har zuwa 'ya'yan da za su haifa. Yara biyu Sabrin take so, kuma shi suka tsara za su haifa. Ka ji fa, ba su tsara zama a Najeriya ba saboda Sabrin ba ta so. A plan ɗinsu Najeriya sai dai ziyara amma ba zama ba. Amma yanzu komai ya canza, kuma yanzu ga shi ya auri Aisha. Washegari da asuba alarm ɗin Najib ya farkar da Farida. Ita kam ganin ƙarfe 4 kuma akwai barci a idonta ya sa ta ci gaba da barci. Ƙarfe 5:30 nata alarm ɗin ya buga. Ta tashi ta hango Najib yana aiki a laptop ɗinsa.
Cikin zuciyarta ta ce, yanzu haka tun tashinsa bai yi sallah ba shi komai aiki kamar mashin. Ta tashi ta shiga banɗaki fitsari ta yi sannan ta yi alwala ta fito. Ta shimfiɗa sallaya ta tada sallah. Da ta idar ta kalle shi har lokacin yana aiki. "Sir Najib, ina kwana?" "Morning," ya faɗa kamar ana roƙonsa amsar. Tana azkar ɗin safiya ya tashi ya shiga banɗaki. Sai kuma ya fito ya ce, "Mrs. Jibo, next time kika yi amfani da toilet, ki yi flushing ɗin shi sosai." "Fitsari kawai fa na yi. Ba na son ƙazanta." "To na ji, kuma ni ba ƙazama ba ce." Ya jima a banɗakin har ta gama addu'o'inta ta koma gado ta kwanta bai fito ba. Yana fitowa ta bi shi da ido daga inda take kwance. Bathtub ne a jikinsa fari. Zuwa ya tsaya gaban mirror yana ƙoƙarin shafa mai. Duk abin da yake tana kallonsa har ya gama ya je ya shirya cikin wani suit na kamfani. Dole ta rasa gane wane irin turare yake amfani da shi, saboda turarukan da ya fesa sun fi biyar. Lokacin da ya gama ya taje gashin kansa sannan ya matsa wani mai a hannunsa ya shafa a gashin. Ya sake shiga banɗakin kafin ya fito ya ce, "Na san kina ji Mrs. Jibo, idan kin tashi ki kira Adama za ta gyara ɗakin." "Ni me zan gani, ni ba kai nake kallo ba." "Mrs. Jibo, think about my offer." Yana faɗin haka ya ɗau briefcase nashi ya fita. Agogo ta duba ta ga ƙarfe 7 saura minti 20. Kai dole Sir Najib ya dinga zuwa da wuri. Duk da kamfaninsa ne amma baya wasa da zuwa da wuri. Bayan fitarsa sai da ta mori barci sosai kafin ta tashi. Wajen ƙarfe 10 ta fara gyara ɗakin. Don Allah wa yake zuwa wajen aiki ranar ukun aurensa? Haba Najib, ko a week ba za ka ɗauka ba? A week break
Bayan asarar da Miss, I mean Mrs. Jibo ta jawo min? Anas ya kwashe da dariya. Mrs. Jibo? Haba nawan, ba wani sweet pet name da za ka sa mata sai Mrs. Jibo? Mrs. Jibo ma ai matsayi ta samu. Akwai lokacin da za ka kira ta sweetheart, my love. Oh please Anas. Allah wallahi. Yanzu dai akwai wani Korede da zai fara aiki da kai yau. I hope you will like him. No need, Mrs. Jibo za ta resuming Monday. Wait, Farida za ta dawo nan? She has no choice. Ka san me kake faɗa kuwa? Yanzu fa Farida matarka ce. So what? Wallahi baka mata adalci ba Najib. Ita da ya kamata ta zama tana zaune a gida ana treating nata kamar queen, sai ka kawo ta nan, nan ɗin ma a matsayin sakatariyarka? Ba na buƙatar shawararka. Hold it to yourself. Amman Daddy ya sani? Anas, ba ruwanka da al'amarin rayuwata. Don't meddle with my family affairs. Anas ya sa dariya ya ce, sannu masu dangi. Bayan fitar Anas da jimawa sai ga Khalida fu ta shigo ofis kamar wacce aka koro ta. Najib, mai yasa? Mai yasa sai ita? Excuse me. Najib. Duk wannan lokacin da nake zuwa wannan wajen ka ɗauka don kuɗi nake zuwa? Ko an gaya maka ina son aikin wahala ne? Saboda kai nake aiki a nan. Only for you. So, Najib, ka rasa wacce ta dace da kai sai Farida? Meye take da shi? Idan kin gaji da aiki za ki iya forwarding resignation letter ɗinki. Zan yi farin ciki da karɓarsa. Najib, don Allah ka fahimce ni. Ina son ka. Ina son ka fiye da yacce kake tsammani. Get out. Najib, please. Out. Bayan ta gama gyara ɗakin ta yi wanka ta shirya cikin atamfa riga da siket ta sauko ƙasa don yunwa take ji. Gidan shiru sai ƙarar TV da aka bari a kunne. Zuwa ta yi wajen dining ɗin ta zauna, ta zuba abinci ta fara ci. Adama ta fito daga kicin za ta haura sama Farida ta kira ta. Sai da suka gaisa sannan ta ce, mutanen gidan sun fita ne? Eh, ayya sannu da aiki. Na gode anty. Anty kuma? Ai sai ki sa ni na ji kunya, ki kira ni Aisha ko Farida. Anty Farida dai. Farida ta sa dariya. Dama na ce daga yanzu ba sai kina gyara ɗakin mu ba, zan dinga gyarawa. Na gode, Adama ta faɗa tana murmushi. Da rana tare da Adaman suka yi girkin rana. Suna aikin tana mata tambayoyi game da gidan. Su biyu ne masu aikin, ita da ta Sallah. Ta Sallah kuma ta je gida an musu rasuwa. Ita Adama matar Iliya direba ne. Ita kuma ta Sallah bazawara ce, wanda aƙalla za ta kai shekaru 40 zuwa 45. Da suka gama ta haura sama ta duba wayarta ta ga missed call ɗin Maijidda da text ɗinta, inda take sanar da ita ta isa gida lafiya. Kiran Maijiddan ta yi amma ba ta ɗauka ba, sai ta kira Ummi. Sosai suka yi hira da Ummin wanda take ta ƙara yi mata nasiha a kan haƙuri. Ƙarfe 3 saura Mom ta dawo. Bayan ta kimtsa ta ci abinci ta sa Adama ta kira mata Farida. Farida na bacci ta ji ana ƙwanƙwasa ƙofa, kamar daga sama. Ta tashi da ƙyar ta zo ta buɗe. Anty Farida, Hajiya na kiran ki. Ok, tana ina? Tana falon sama. Ina zuwa. Sai da ta wanke fuskarta sannan ta fito. A ɗan kishingiɗe ta same ta kan kujera. Ta yi nisa cikin tunani. Farida ta ɗan yi gyaran murya ta ce, Mom, barka da yamma. Mom ta ɗago kai ta kalle ta tare da ƙaƙaro murmushi. Sannu da zuwa Aisha. Sai da Farida ta gyara zama sosai sannan ta ce, You are lucky Aisha. Kin san Najib yana son sunan Aisha sosai. Ayya, amma bai taɓa kirana da shi ba kuwa. He like you. Na san bai gane hakan ba amma nan gaba zai gane. Farida dai shiru ta yi tana sauraron wannan mata, wacce take uwar miji a gare ta. Mom ta ɗauki wani takarda da ke gefenta ta miƙa wa Farida ta ce, Na rubuta miki abubuwan da yake so da waɗanda ba ya so. Zai taimaka miki wajen ganin kun fahimci juna da wuri. Na gode Mom. Ta miƙa mata wani ƙaramin jewelry box ta ce, Wannan kyauta ne da nake son ba wa duk matar da Najib ya aura. Farida ta karɓi box ɗin tana godiya. Open it. Tana buɗewa ta ga sarƙa ce ta diamond, sai walwali yake. Pure diamond, Mom ta faɗa tana kallon yacce Farida ke kallon sarƙar. Mom, na gode, Allah ya saka da alkhairi. Haƙiƙa ba ni da ma bakin godiya. Wannan ya yi yawa Mom. Ba komai. Na baki ne don ki farin ciki. Insha Allah zan yi ƙoƙari Mom. Farida na shiga ɗaki ta ɗau sarƙar nan ta gwada sawa a wuyanta. Tana duba kanta a madubi. Wannan duk taron da ta je ta saka shi sai ta zama topic of the day. Tana cikin dubawa sai kuma ta ji jikinta ya yi sanyi.
Tunowa da ta yi wanda aka ba ta sarƙar domin sa ba wai ya damu da ita ba ne, ta maida sarƙar inda yake sannan ta ɗauko takardar da Mom ta ba ta, ta fara karantawa. Ya fi son kala baƙi. Yana son cin fruit, musamman apple, inibi da lemo. Yana son kofi, yana son ƙamshi. Ba ya son wari.